Na gaba ake gane zurfin ruwa, mutane da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, mutane da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, ka tsallake bado sai ka ɗauka inuwa. Kalla ka ga shirin naka ne ɗan uwa, domin kuwa yana taimakon rayuwar mutane.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, mutane da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba shirin na da daɗin gani.
Shirin Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa shiri ne da ke gayyato muku manya-manyan mutane don jin yadda suka sha gwagwarmaya a rayuwa domin ya zama abin koyi ga na baya. Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa, shirin Hausa Bakwai tauraruwar al'umma.
Gane zurfin ruwa, mutane.
Masu kallon gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa. Shirin Da Na Gaba shiri ne wanda hukumar gidan talabijin ta Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru, wadda ke yada shirye-shiryenta a ƙasa 54 kamar yadda kuke gani a halin yanzu, da ma makwabtan ƙasashen Afirka irin su America da Saudi Arabia da ke kallon mu a halin yanzu. Ba tare da bata lokaci ba, kamar kullum za mu kawo muku wani babban bako, musamman yadda yake ba da gudunmuwarsa a lahiyar Najeriya, a jihar Sokoton Najeriya, wanda ake yi wa lakabi da Cika Sarkin Gishiri, babban ciyaman na wato tsohuwar kasuwa da ke jihar Sokoto da ke Najeriya, wanda kuma mutum ne mai nasabi da kula da al'adun mutane da kuma yadda lamura na kasuwa na jihar Sokoto kamar yadda kuke gani. A ranka daɗe, barka da zuwa cikin wannan shiri na Da Na Gaba.
Assalamu alaikum.
Na'am. To, a gurguje masu kallon mu za su ji ɗan takaitaccen tarihin ka da kuma tarihin ita kanta wannan kasuwa kamar yadda ka fuskance ta.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Dama kamar yadda ka ce ka na neman takaitaccen tarihi na, to na farko dai an haife ni a garin Sokoto shekaru 52 halin yanzu. Daga ciki na je makaranta ta addinin Musulunci, na yi gwaggwadon abin da ya sawwaƙa, na ya samu ilimomi na daban-daban a hannun malamai na. Da bayan haka kuma bayan to da yake ba a ce an kammala dai karatu, to an dai yi bakin abin da ya yiwu.
Masha Allah.
Daga nan dai kuma muka shigo kasuwa. To daga cikin kasuwa kuma muna nan muna yi, mun soma daga kaɗan muna yi har zakuwa yau. Allah sadda Allah ya kawo mu bisa ga abin da ya so.
Masha Allah. To, kamar yadda al'umma suka sani, shugabanci a mu'ujiza ce ta ɗan adam kuma wadda Allah ke baiwa wanda yake buƙata. Kamar mu so mu ji tsawon adadin lokacin da ka hau karagar mulkin ciyaman na wannan babbar kasuwa.
To, wannan shugabanci da Allah ya bani na same shi shekarar da ta wuce ne, watan 8, 15 ga watan 8 2021.
Masha Allah.
Har zakuwa yau. Kuma muna nan muna gudanar da abubuwan da ke yiwuwa ga al'ummarmu na taimaka musu da jawo hankalinsu da kuma ci gaba dai da abubuwan yau da kullum.
Na'am. To, a al'amuran rayuwar ita wannan kasuwa, akwai wani abu da ya nasabi da muradun da ka kawo tun daga hawan mulkin ka wanda yake gudana kuma ya tasiri?
To, alhamdulillahi, kamar abin da ka tambaya a kai, duk abin da mutum zai yi yana son goyon baya da nasara ga al'umma. Wannan shugabanci da muka shigo, alhamdulillahi, ina ƙara gode ma Allah, mun samu karɓuwa ga al'umma, al'umma na murnar wannan shugabanci. To muna fatar yadda suka yi wannan murna, mu kuma Allah ka samu musu adalci, mu yi jagoranci na gari bisa ga amana.
Amin.
Kowa ya sani shugabanci abu ne mai wuya.
Gaskiya ne.
Idan kai ka samu shugabanci, to abin da ya kamata a ce ka yi mi, ka yi adalci.
Gaskiya ne.
Mutane na can na kallon ka, menene za ka yi.
Gaskiya.
Sannan sanda ka samu shugabanci, mutane na can na ganin cewa Mutane na can na ganin cewa ai ka kai bisa wata babbar kujera. To babbar kujerar nan ko abin da ake nufi da ita, idan mutum ya duba to ya je shi abin da ka yi wa shi adalci ga al'umma. Babu abin da adda wuya irin shugabanci. Don za ka yi ma wannan ka yi mai daidai, gobe ka yi ma wannan ba daidai ba da kin su. Ille dai muna dai ci gaba da roƙon Allah kamar yadda muka samu wannan cin kanmu cikin wannan shugabanci, yadda muka fara shi lafiya, Allah ya samu ƙare lafiya, mu yi ma jama'a adalci, mu ma mu tsarkake zuciyarmu ga wannan shugabanci.
To a matsayinka na ciyaman na kasuwar jihar Sokoto gaba ɗaya ta jihar Sokoto, wanda idan aka yi maganar arewacin Najeriya aka sa Sokoto, ƙasa ce mai yalwar arziki da kuma ɗimbin tarihi a lahiyar Najeriya, wanda kuma take da nasabi na shugabanni na asali wanda suka yi mulki tun daga lokacin mulkin da Turawa suka zo da shi, wanda kuma Sokoto tana ɗaya daga cikin jiha wadda ke da tagomashi na al'adu na Malam Bahaushe. Kuma idan aka yi maganar kasuwanci, tana ɗaya daga cikin wato jiha wadda ke da nasabi da al'adu na kasuwanci na ƙasa da ƙasa, wanda tun lokacin mulkin Turawa akwai wasu muradi wanda ita wannan shugabanci naka na wannan kasuwa wanda ya kawo kuma ya kirdada ma mutane, wanda kuma suka yi amfani da shi har tsawon yanzu.
To, ai ka san cewa duk wanda ya samu shugabanci, lokacin da ya same shi a lokaci ne yana son ya samu abubuwa musamman na ci gaba. Yanzu ba mu daɗe ba, wata 5 cikin na shidda muke. Amma dai inda muke ɗin nan mun fara zaƙulo abubuwa waɗanda ke sha mana kai, waɗanda muka ganin cewa in Allah ya yarda za mu haɗa kai da al'ummarmu mu same su mu ga mun samu ci gaba. Waɗannan al'amura su ne kamfuna. Muna baya ƙwarai, jihar Sokoto ta yi suna da yawa akan abubuwa da yawa na alheri, addini, har kasuwancin da shingen abubuwa, amma abin da aka mu a baya kamfuna. Ba mu da kamfuna wanda aka ce yau gashi 'yan kasuwanmu suna da kamfuna. To yanzu nan muka mai da gaba a kai.
Na gano su kamfanin da za a iya kawo.
Abinda a yanzu haka dai har ma mun fara wasu tattaunawa da gwamnati da wasu masu ruwa da tsaki yadda ake bi a yi kamfuna. Da yawa 'yan kasuwa suna da yadda za su yi, amma ilimin nan ko sai an biɗi mi, sai an biɗi masana. Kana son ka yi kamfani, ko kana da kuɗi ba za ka iya ka yi kamfani ba sai ka biɗi masana. Kamfanin nan wanda kana son ka yi kamfani kaza, ya za a yi shi, wace hanya za a bi wajen gina wannan kamfani, sannan kayan da za a sauwa a gina wannan kamfani ya za a yi su, da management na kamfani da mi, duk abubuwa sai an samu ilimin waɗannan abubuwa. To muna nan muna tattauna. Ma'aikatar ciniki da masana'antu ta jihar Sokoto, alhamdulillah, ta ba mu haɗin kai. Muna nan muna zamnawa da su na hanyoyin da za a bi 'yan kasuwanmu su zo a haɗa kamfuna nan gehe da wannan, tunda an ce kamfani ba guda ba kenan.
Gaskiya ne.
To kamfuna ya kamata a ce jihar Sokoto tana da akalla kamfani ko 10.
Gaskiya ne.
Ƙarƙashin 'yan kasuwar jihar Sokoto da gwamnatin jihar Sokoto da har wasu mutane da an waje, 'yan kasuwa masu arziki su zo a haɗa domin mu samu ciyar da jihar mu gaba da ƙasar mu da samar da ma matasan mu aiki.
To a kaso man inda ke man ciwo, kamar yadda kai magana matasa, idan aka yi maganar lahiyar Najeriya ko kuma aka yi maganar ita gwamnati da take a halin yanzu tana buƙatar taimakekeniya musamman ga matasa da ke wannan lahiya. A wani tagomashi ko kuma wani ɗan ba kuka kafa na ganin cewa matasa sun shigo cikin harkar kasuwa?
Ai muna nan muna ta jawo matasa cewa su zo su yi ta kasuwanci, domin mahiyanci abin da ka jawo matasanmu su zowa kasuwa, mu mun fara gane matsalar inda take, inda ake da matsalar. A inda ake da matsalar, matashi abin da yake so kawai da ya zo kasuwa shi kama babbar sana'a ta sama. To ba haka bane. Muna nan muna wayar da kansu a hankali, ku zo ku yi kasuwanci, akwai ƙananan kasuwanci. Ku zo a yi da ku. Idan aka yi da ku ɗin nan, wanda yake da ƙarami yau gobe shine zai samu babba. Duk wanda kun gani ya zama babba ɗin nan, sai da ya faro a ƙasa. To don haka ku zo a ci gaba da damawa da ku a yi kasuwanci. Yanzu misali, ƙabilun da muke da su nan jihar Sokoto da muke zaune lafiya da su, Sun zo suna cin arzikin jiha, ana tare tare da su. Sai ka ga mutum ya zo yana walda, ya zo yana abin nan kahinta, ya zo yana talla abubuwa, ga dai sana'o'i da yawa nan ba zan iya lissafa su ba.
Ba adadi.
Don kila in aka ce a lissafa su sai mun gama wannan shiri ba isa ba.
Lallai Gaskiya ne.
Ƙananan sana'o'i na nan ana yi, kuma ƙabilu har manya sai su zo, ƙaramar sana'a ce sai su daidaita sai ta zama babba. Don haka ina kira ga matasanmu su ta zowa ƙananan sana'o'in nan, in ba su da ilimi da su a koyar da su, a faɗa musu yadda za su yi domin su ci gaba. Domin idan muka duba, gwamnati yau nauyi ya yi mata yawa, ba za ta isa ta yi komi ba. Matasa, ku zo ku dogara ga kanku. Idan kuka saba da kasuwanci, ina ganin ma kila ba za ku koma ku ce za ku je ku yi aiki wata a biya ku ba.
Wata, eh, gaskiya ne.
Domin kasuwanci idan ka zo ka yi shi, Allah ya shiga, kullum za ka samu abin da ka ci da 'yan lalurorinka. Ba sai ka jira wata ba.
Gaskiya ne.
Kuma wanda ke son kuma abin nan aikin suke so, kana kasuwanci sai kana neman aiki.
Gaskiya ne.
Sai ka ga ina ya yi maka, shin kasuwancin ya amshe ka ko bai amshe? In bai amshe ka, sai ka koma in ka samu aiki ka je ka ci gaba da yi. Amma zaman banza bai da kyau, a bar shi a hito kasuwa.
To a matsayinka na shugaban kasuwa ta jihar Sokoto gaba ɗaya rankatakaf, kuma 'yan kasuwa suna da wato uzurori ko kuma in ce ƙudure-ƙudure na ganin cewa gwamnati ta mara masu baya ga kasuwancinsu. Sannan gwamnati takan anshi haraji ga 'yan kasuwa. Wane muradi kuka kare ma 'yan kasuwa musamman na jihar Sokoto daga hawan wannan kujera?
Mu a bisa gaskiya ba mu da ma wani lokaci na kanmu bayan na al'umma. Duk sadda mun ga al'umman mu abin da suke so shi muke so. Amma in mun ga ba daidai ba ne, bai yi daidai da doka ba ko addinin mu ko ɗabi'an mu, to za mu jawo hankalinsu, mu aza su ga hanya, mu gwada musu gaskiya kuma suna ci. Alhamdulillah, 'yan kasuwa Sokoto mutanen kirki, suna da kumiya, suna da adalci, kuma suna da biyayya ga shugabanci. Bisa ga gaskiya muka aza su ga hanya kuma suna bi. Kuma gehen gwamnati muna da dangantaka mai kyau da mu'amala mai kyau da gwamnatin jihar Sokoto. Duk sadda muka je muka kai ƙorafi ga gwamnati, gaskiya tana duba muna, muna taya kafaɗa da kafaɗa tare da gwamnati.
Na'am, to wasu sukan yi iƙirarin cewa wannan shugabanci na wannan kasuwa yana alƙiblanci, kamar yana haɗe da gwamnati ta fuskar baiwa muradun 'yan kasuwa. Ya wannan magana take?
Ban fahimce ka ba.
Na'am, kamar kuna mara ma gwamnati baya ta fuskar ganin cewa an ɗan daƙile 'yan kasuwa ta fuska daban-daban.
Wannan magana ba gaskiya ba ce.
Ba gaskiya ba ce.
Abin da ya sa naka gaya maka haka, mu 'yan kasuwa yanzu ka ga ai a ce sha'anin siyasa daban-daban, akwai 'yan siyasa daban-daban. To muna tare da kowa da kowa, domin shugabanci ko ɗan wace jam'iyya ana mishi adalci. Sannan ƙungiyar 'yan kasuwa ba siyasa ba ce, ƙungiya ce. Sannan nan kasuwa yanzu idan aka ce wannan wace siyasa yake, wannan wace siyasa, ba a san ko mutum nawa ka siyasa, wannan ya yi kaza, wannan ya yi kaza, wannan ya yi kaza, ba wanda ya hana kowa. Kowa na siyasa ce. In muka dawo lokacin kasuwancin mu kuma muna kasuwancin mu. Kuma ba yanda za a yi a ce shugabanci na daƙile.
Ma'ana ba ku tankwasa 'yan kasuwa ya zuwa wani fati da kuke buƙata?
Ba mu taɓa haka ba, kuma ba shi ne makasudin mu ba. Don yanzu ai lokacin da aka rantsar da ni shugaban 'yan kasuwa, duk wanda ya duba ya ga abin da ya gani wannan wuri. Domin me? 'Yan APC sun zo, 'yan PDP, 'yan APGA, ko ɗan wani fati ya zo. Abin da ya sa muna zamne lafiya da su, kuma mu alhamdulillah in dai ɗan kasuwa ne wanda a mutumin kirki zai faɗa ma muna da haɗin kai kasuwar jihar Sokoto.
Gaskiya ne.
Manyan shugabanni gaba ɗaya da waɗanda ke APC da waɗanda ke PDP duka tare muke, tare muke mu'amala, ba bambancin siyasa.
To Sokoto tana maƙwabtaka da wasu ƙasashe wanda suka shafi kamar lahiyar Nijar. Ya kasuwanci yake na tsakanin bodar Sokoto da kuma ita kanta Nijar?
Kasuwanci tsakaninmu da Nijar, alhamdulillahi, kila a ce ka tsaya bakin gada wadda ke shigowa Sokoto, za ka ga yadda mutanen Nijar ke shigowa sahe da yamma, suna zuwa suna sayan kayayyaki gare mu, suna amfana, muna amfana. Wannan shi kan nuna alaƙar mu mai kyau da su.
Don yanzu misali a ce an samu wani mutumin Nijar ya zo ya samu wasu ɓata gari ko kuma wasu musguna mishi ko gehen ma'aikata ko wani abu, kai tsaye ƙungiyar za ta tashi ta zo sai ta nemo mai haƙƙin shi. Don yana ba ɗan ƙasa ba, ya zo ai arziki ya kawo muna. Sannan da mu da Nijar uwa guda uba guda muke. Mu kan mu mutanen mu a je Nijar a gani mutum nawa ke shiga, ba a san iyaka ba. Suna shiga lafiya lau su dawo cikin aminci. Don haka mu kanmu in sun zo nan za su zo cikin lafiya su koma cikin aminci ba tare da wani tsangwame su ba.
To ciyaman, mun gode ƙwarai da gaske. Masu kallon mu, kar ku manta kuna kallon wannan shiri na Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa a tashar Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru, wadda ke yaɗa shirye-shiryenta a dukkanin Afirka, kusan ƙasa 54 da ke kallon mu a halin yanzu. Wanda kuma muke tattaunawa da shugaban kasuwa na jihar Sokoto, Sokoton Najeriya, wanda kuma shine yake fashin baki musamman kan al'amuran kasuwa da kuma al'amuran rayuwa da ta shafi ita kanta wannan kasuwa a jihar Sokoton Najeriya. To ciyaman, idan muka dawo ta fuskar ƙungiyoyi, akwai wani haɗe kai da kuke tsakaninku da wasu ƙungiyoyi domin cimma matsaya ɗaya akan wannan kasuwa?
Alhamdulillah, muna da ƙungiyoyi da yawa jihar Sokoto na kasuwanci, har ma waɗanda ba na kasuwanci ba. A koyaushe mukan taro da su, mukan wayar da kansu, muka ji ƙorafinsu, muka amshi koke-kokensu, mukan ba su shawara, kuma suna da ɗa'a ga wannan shugabanci namu. Kuma mu kanmu muna da kyakkyawar fahimta da su na sanar da su abubuwan da duk suka taso na mu zo mu zamna mu walwale su ko kuma mu kira su domin su ba mu shawara mu samu ci gaba ga wannan tafiya.
To baya ga gwamnatin jihar Sokoto, akwai wata ƙungiya ko kuma wasu masu hannu da shinu da ke ba ku gudunmuwa ko taimako na ci gaban wannan kasuwa?
Ai taimakon da duk za a ba mu bai wuce a ba mu shawara ba. Manyan mutane da yawa 'yan kasuwanmu na jihar Sokoto daban-daban sukan ba mu shawara lokacin da muka neme su. Idan koyaushe kuma lokacin da muke sababbi ɗin nan, mukan ta sanar da mutane waɗanda muke zuwa muna mitin da su, hannu ɗaya bai ɗaukar ɗaki. Duk lokacin da aka ga mun yi abu wanda ba na daidai ba, don Allah ƙofa buɗe take domin ba mu shawarwari domin mu kai ga makasudi. Da mutum ya jaye gehe ɗai ya ce ai an yi kaza, an yi kaza, wannan ba daidai ba. To da ganin abin nan an yi shi, madadin ya je shi yi ɗumi, to ya gaugawa ya zo ya ba da shawara, sai a ɗau mataki domin gaba kada wannan abu ya auku.
To a harkoki idan aka yi maganar ita hulɗar rayuwa ko kuma kasuwanci, za ka ga cewa akwai ƙalubale, akwai kuma nasarori. To idan aka yi maganar wato rayuwa ko kuma ita kanta harkar kasuwanci, za ka ga akwai samun nasarori, akwai kuma ƙalubale da ake fuskanta. To ciyaman, mun so mu ji irin nasarori da kuka fuskanta a wannan kasuwa ta jihar Sokoto.
Ai nasarorin da muka samu duk bai hi al'umma a kyautata musu ba, kuma a kira su ga abu su zo, kuma a yi abu su gode, kuma a ji ƙorafinsu. Alhamdulillah, ko da muka shigo wannan shugabanci, alhamdulillah, ko da muka shigo wannan shugabanci jihar Sokoto, mun samu ibtila'i na gobara sama da wata 8.
8.
Babbar kasuwar Sokoto ta ƙone sama da wata 8 kamin shigowa ta. Yanzu dai za mu ce wata na 11 zuwa wata na 12 ƙonewar kasuwar Sokoto. Alhamdulillahi, nasarar da muka samu a lokacinmu yanzu, mai girma gwamnan jihar Sokoto ya je ya yi mitin tare da mu, mun zamna tare da shi, ya tabbatar muna kasuwar Sokoto mun sani da hawa ɗaya ce. Yanzu gwamnatin jihar Sokoto ta mai da ita hawa biyu, an ba da kwangila, ana nan an fara rushe kasuwar, an fara aiki. Wannan nasara ce da lokacin ba aka samu haka. Na biyu, gwamnatin jihar Sokoto ta bayar da tallafi na wannan gobarar da aka samu naira biliyan 1. Alhamdulillah, jiya an fara ba jama'a waɗannan tallafi wanda suka samu wannan ibtila'i na gobara. Wannan nasara ce. Alhamdulillah, gwamnatin jihar Sokoto tana tafiya da mu kafaɗa kafaɗa. Duk sadda muka kai mata koke na 'yan kasuwa, tana ɗaukar mataki a kai. Yanzu mun samu jarabobi a kasuwan nan sun kai uku bayan sabuwar kasuwa. Akwai Hajiya Halima, ga wannan kasuwar ta ƙone. Akwai wurin 'yan ƙyami, wannan kasuwar ta ƙone. Akwai wurin 'yan lemu, wannan kasuwar ta ƙone. Ba daɗin mu ba ne, muna juyayi, ba mu ji daɗi ba. To amma dai da samu duk wannan gobarar da aka samu, gwamnan jihar Sokoto ya jajanta muna, ya zo ya same mu, ya ce maza mu je a naɗa kwamiti ƙarƙashin jagorancin ma'aikatar ciniki da masana'antu domin tallafa ma al'umma.
Na jihar Sokoto.
Wannan mun ji daɗin haka.
Gaskiya ne.
Ba dole ba ne gwamnati koyaushe a ce in abu ya samu sai ta yi gaugawa yi misali, amma dai an so domin ayyuka sun yi mata yawa. Yadda 'yan kasuwa suke, akwai kuma wasu hidindimu na gwamnati daban-daban, akwai ilimi, akwai noma, akwai abubuwa daban-daban. To amma dai duk da haka gwamnati na kula da mu.
Masha Allah. Kallon mu duka-duka a nan za mu dasa aya a wannan shiri, sai mai kowa mai komi ya sake kai mu wani lokacin inda za mu kawo maku ci gaban wannan shiri ko kuma wani sabon shirin. A madadin babban bakonmu na yau, wanda kuma shine shugaban kasuwa na jihar Sokoto, wanda ya ba mu gudunmawa a cikin wannan shiri na Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa. To a ƙarshe masu kallon mu za su ji a irin gudunmawa da tashar Hausa Bakwai TV ta kawo maka ziyara a ofishinka. Ko me za ka ce ma wannan tasha?
To, wannan tasha ta ku na miƙa godiyar mu gare ta ga yadda take bunƙasa al'amuran Hausa da ɗabi'u da al'adu. Nukan kallon wannan tasha, nukan gani yadda taka burge al'umma, musamman faɗakarwa da tunatarwa da ida saƙo ga al'umma. Haka muna godiya ga wannan tasha da shugabanninta gaba ɗaya. Muna fata Allah shi ba ku ƙwarin gwiwa ci gaba da watsa al'amura na gaskiya masu taimakon al'umma.
To a madadin sashen shirye-shirye na gidan talabijin na Hausa Bakwai TV da kuma babban bakonmu cika Sarkin Gishiri, wanda kuma shine shugaban kasuwa na jihar Sokoto, wanda shine ya ba mu gudunmawa a cikin wannan shiri har tsawon minti 30 da kuke gani. To a ranka ya daɗe, mun gode ƙwarai da gaske.
Masha
To masu kallon mu duka-duka nan za mu dasa aya a wannan shiri, sai mai kowa mai komi ya sake kai mu wani lokacin. A madadin sashen shirye-shirye da kuma dukkan wanda ya tama shirin nan ya zo gare ku, ni Musbahu Abubakar da ke cewa mu huta lafiya.
Ba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaya ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, ka tsallake bado sai ka ɗauka inuwa. Kalla ka ga shirin naka ne ɗan uwa.